Wani yana tambayar hukuncin ciniki na taba, ko ya halatta mutum ya sadaka da kuɗin taba ko ya ayyukan alheri?
To, kuɗin taba ba mai mallaka. Taba ga waɗanda sun ɗauka cewa taba haramun ne. Wanda ya ƙudure cewa taba haramun ne, to ai baya mallakar kuɗinta. Duka na Allah ne, sai ka sadaukar, ka yi sadaka da shi. Wato kai ba za ka mallake, kuma ka yi sadaka ba lada ma a cikinsa. Ha abu ne na mutane, na hannunka, ka ɗauka ka ba masu shi. Kana da wani abu kai? Yawwa. To haka za a ce ga waɗanda dai sun ɗau taba haramun ne, kamar Malikiya, yawancin malaman Malikiya da kuma yawancin malaman Hanabila duk sun ɗauka haka. Wasu kuma sun ɗauka taba ai ba haramun ba ne, makuruhiya ce. To waɗanda sun ɗauka hukuncin karhanci sun manna wa taba, ana iya sayarwa, ana iya yin sadaka, yin alheri daga dukiyar, ba komai a ciki a ganin waɗancan fa. Amma idan an gane cewa taba haramun ne, to hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce ma askara kathiruhu, hadisin Aisha, ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Ko ba haka ba? To الشيخ abin nan Ismail al-Ansari rahmatullahi alaihi, wani dan uwanmu ne, masoyinmu ne, wanda na aboce shi a Saudiya. Bai yi karatu a gunsa ba, amma duk lokacin da na gama karatu gun malamai na, ina zuwa gidan shi, yana ini in muna cin abinci a gidansa da sauransu. Mutumin kirki ne, asalin shi mutumin Niger ne, amma ya je Makka har ya zama shi ne wato dan rattaba sha'anin Darul Ifta a Riyadh, shine babba da a Makka yake, a Jabal Ghurab. Nan muke haɗuwa. To wata rana mun kawo wannan zance, aka tambaye ni, wani ya tambaye ni don wai ya ji Tijjaniya suna haramta taba, don ya jawo fitina tsakanina da su. Sai na ce ni kam a gani na yanda shi Shehu Tijjani ya haramta taba, zan ce kamar dai abin da almajiri zai faɗa kan abin da malamin shi wanda ya yarda shi ya faɗa. Yanda Shehu Tijjani ya ce taba haramun ne, to taba haramun ne a gona. Sai ya ce ta ya za ka ce taba haram? Taba ai nabat ne. Ya ce to akwai nabat, ai sunnu ba nabat ba, dafi ba nabat ba ne, ai haramun ne. Ka ɗauka ka ci ma haramun ne, ka ciyar da ma wani ma haramun ne. To taba ma irin wannan ne, saboda haka ni a gona haramun ne. To shi Sheikh Ismail Al-Ansari shi ba Batijjani ba ne. Sai ya ce mini wannan jayayya da kuke yi ku bari, ni na jarraba taba. Annabi da ya faɗi cewa duk wani abu mai yawansa ya sa maye, to kaɗan ɗin shi ma haramun ne. Da na ji wannan hadisi sai na zo na sayi baktar, wato abin nan jakan taban nan abin da suke sayarwa nan cike da abin nan, me ake karan taba, yawwa, cike da karan taba. Sai na buɗe ina ta sha, ina ta sha. Wallahi ya ce mini lokacin da na faɗi ma ban sani ba. A'a, na faɗi ban sani ba, iyalai na suna zato ina nan, ashe ni babu, na tafi wani wuri. Yace an yi sallah a zahar ban farka ba, sallar la'asar ban farka ba, sallar magriba ban farka ba, isha ban farka ba. Can ƙarshe kusan alfijiri tukun na tashi. Na tambayi mutane wani lokacin, sun ce ai kusan sallar safe. To sallolin nan fa duk ni ban yi su ba. Na tashi da rauni rauni, tun da ini duk ban ci komai ba. Shikenan na yi alwala, na zo na ga alamar ko jikina ba tsarki. Na je na yi wanka, na gyara, na yi alwala, na zo na yi sallah zahar da la'asar da magriba da isha, tukun na shirya sallar safe, na yi sallar safe. Ya ce mini duk wanda ya ce maka taba halal ne, ƙarya yake yi. Taba haramun ne, haramun ne, haramun ne. Na ce masa to ga zance muka ji labari gun malamanmu sun ce Mala da mu na ma'aji, ɗaya daga cikin shugabannin ilimi a Najeriya, shi ma almajiran shi suna maganar cewa suna gan shi yana shan taba saboda ya yi koyi da su Abdullahi Gwandu da sauransu, da yake sun ɗauka taban ba haramun ba a ra'ayin Malikiya. Wasu malaman Malikiya sun ce wannan da ake sa baki a ci ɗin ba haram ba ne. To wani Almajirin shi masa haramun ne, sai bai yarda ba, sai ya ce a kawo, sai aka zuba. Nake masa an ce an zuba garin taban nan a cikin kwano da akwai ruwa. Ana karatu aka gama darasi, sai malam ya ɗauka ya sha. Ai nan take ya faɗi, ya faɗi. Almajirai sun ɗauka sun sa shi, har ma najasan ta fita. To da ya yi shi ma sallolin sun wuce shi, ga shi nan dai abin nan ba daɗi. Ƙarshe dai samu hankalin shi ya tashi. Gobe da aka zo karatu, farko ma ya ce musu taba haramun, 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 har wato numfashi ya tsaya. Ya ce to ya tabbata. Nake masa wannan na ji malamanmu suna gaya mana lokacin da ina karatu gun marigayi Sheikh Tijjani Usman na Kano, ina karanta su abin nan tauhidi da batun nahu, don shi ne Allah ya rahamce shi, ni kam Allah ya fahimtar da ni nahu ta hannunsa. To shi Shehu Tijjani dai da almajiransa sun ɗauka taba haramun ne, kuma duk malaman Azhar wanda mun san su da ƙarfin su, ba ɗaya wanda zai fuskanci taban nan ya ci gaba da ita har ya ƙare. Ƙarshe dai suna bari, wanda da yana yi ma yana bari, wasu kuma san san ba sa shanta. To Allah dai ya taimaka. Saboda haka yadda na faɗa, mutumin da ya nuna mana abin physically cewa shi ya jarraba wa kansa, Sheikh Ismail Al-Ansari, Allah ya gafarta mishi shi ma.